Jama'a, salamu alaikum. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Ga labaran duniya a taƙaice.
Shugaba Barack Obama ya zamanto shugaban Amurka na farko da ke mulki da ya ziyarci babban birnin Japan, Hiroshima, don tunawa da mutanen da suka rasa rayukansu bayan da Amurka ta jefa atomic bomb a yaƙin duniya na biyu. A Iraƙi, an tilasta ɗaruruwan mutane barin gidajensu a ƙoƙarin da sojojin Iraki suke na sake kwato birnin Fallujah daga hannun ƙungiyar ISIS. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ana gallaza fursunoni a Sudan ta Kudu, inda yawancin lokuta ake cinkusa su cikin kwantenar jigilar kaya ba tare da isasshen ruwa da abinci ba. Sai kuma Belgium, inda kwana na biyu kenan da ma'aikatan jirgin ƙasa ke yajin aiki, wanda hakan ya jawo cikas a harkar sufurin ƙasar. Daga ƙarshe, 'yan gudun hijira a Girka na ci gaba da kai kawo a sansanin da aka kwashe su na Idomeni, suna mai cewa sansanin da aka mayar da su ba shi da yanayi mai kyau.
Iyakan labaran duniyan kenan, sai mun sake dawowa.